Masu kallonmu da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kamar yadda aka sani, shirin Ilimi Gishirin Rayuwa shiri ne wanda yake nazari dangane da ilimi a matakai mabambanta, inda muke gayyato masu ruwa da tsaki domin su tofa mana albarkacin bakinsu dangane da wani al'amari da ya taso ko kuma wani batu da muka ɗauko. Kuma a yau cikin ikon Allah muna tare da ɗaya daga cikin malamai wanda gashi muna tare da shi, kuma zai mana bayani dangane da gudunmawar da iyaye za su bayar ko za su ci gaba da bayarwa wajen inganta ilimin 'ya'yansu, musamman a matakin farko, wato kamar mataki na firamare da makamantansu. Barkanka da zuwa.
To, Malam Abdu Hassan, barka da wannan lokaci.
To, babu kai ba sai an gabatar da kai ba, ko akwai buƙatar gabatarwa?
To, in ma an gabatar ɗin ma ba a gabatar ba, amma sabida To, sunana dai Malam Yusuf Bala Kabuga.
To, gabatar da kanka. Na'am, to masha Allah. To masu kallon mu da yawa dai ba a wannan fage suka san ka na koyarwa ba, sun fi sanin ka a fage na wasanni, amma kuma a fage na koyarwa fagen ka ne za a iya cewa, wanda kuma shi ma kana taka rawa, kuma ba baƙo ba ne kai a cikin wannan shiri, duba da cewa mun tattauna da kai akan batutuwa mabambanta a cikin shirin a baya. Malam Yusuf Bala Kabuga, me za ka bayyana dangane da rawar da iyaye za su iya takawa wajen ci gaban ilimin 'ya'yansu, musamman a mataki na firamare?
To, Malam Mai Blouse, gaskiya iyaye suna da matakin da za su bayar sosai akan ci gaban ilimin 'ya'yansu. Na farko shi in ka ɗauko ta kan yaron, daga lokacin da za a ɗauko yaron ma a kai shi makaranta, ita ce kamar gudunmawa ta farko da za ki ba ɗa. Sabida wani yana can bai ɗauko nashi ba. To kai kuma da ka ɗauko nashi ka kai, ka ɗauko naka ka kai, wannan shine gudunmawa ta farko da shi za ka ba shi. Sabida gata za ka yi mai. Wasu suna can suna rayuwa ba su da ilimin, wasu ma iyayen ba su ɗauke su sun kai su ba. To kaga idan ka kai shi makarantar, ko ba komai akwai socialization process da zai samu akan harkar
wayewa ta gogayya da sauran ɗalibai.
Eh, za ka ga duk wanda ya je makaranta yana bambanta da wanda bai je makaranta ba. Saboda idan ya je zai koyi wasu abubuwa na wayewa wanda sai a makarantar zai samu su. Akwai wanda za ka samu a gida. Kamar like in ka ce socialization process, za ga akwai family, friends, peer da school da media. To kaga in ka kai shi makaranta, yana daga cikin inda zai sami ilimi. Wataƙila a nan zai gane cewa in nayi kaza ba daidai ba ne, malami zai yi kaza, in kai kaza ba kyau. A nan kaga yaro zai ɗauko tarbiyya. To in ka kai shi makaranta,
Sannan zai samu abokai daban-daban wanda karatun ne ya haɗa su.
In ka kai shi makaranta, kaga shine kamar gata na farko a matsayinka na iyaye. To kuma ba iya kai makarantar ba, akwai kuma wani supporting abubuwa da za ka dinga mai. Na farko, ka saman mai da kayayyakin koyo da koyarwa. Saboda in ya je makarantar yana buƙatar ya koyo sannan a koyar da shi. To idan akwai waɗannan materials ɗin na koyarwa, zai taimaka mai wajen ƙwaƙwalwarsa na buɗewa, yana ganin abun kuma yana ji kuma zai iya rubuta. Sannan ka ƙarfafa mai gwiwa wajen tafiya karatun. Shi ma yana daga cikin abubuwa da iyaye za su ba shi.
Malam Yusuf Bala Kabuga, kan kai gaba. Akwai maganar kayan koyo da koyarwa nan. Akan samu matsala ne daga ɓangaren iyaye ta wannan fannin?
Eh, gaskiya akwai matsala babba, musamman in ka ɗauko irin makarantunmu na gwamnati. Za ka ga cewa waɗannan abubuwan su suke hana yara samun damar ma su san me ake koya musu. Saboda idan kayan koyo da koyarwa akwai, to in malami yana rubutu ko kuma ya ba da wani aiki, yaro zai samu sauƙin yi. Za ka iya zuwa aji kana koyarwa, ka yi rubutu za a kwafa, amma wani sai ya ce ma, "Malam, bani da fensir."
Subhanallah.
To in ba fensir, ya za a iya rubuta abin da ya zo koyo? Za ga mu a matsayin malamai, in ka ce baka da fensir da littafi, sai mu ce, "To ka taɓa ganin an je gona ba fatanya?" Kaga a mataki saboda na yaro ne, ilimin da dai zai bashi abin da zai fahimta. Za ka ce ai kamar ka je makaranta ne, ka je gona ne ba fatanya.
Ba fatanya.
To kaga me za ka je kai? To shi ma haka ne.
Wannan kayayyakin karatun su ne fatanyar da za ka yi girbi abubuwan da malami yake koya ma. To idan da wa'yannan abubuwan su ne zai taimaka wa yaro.
Mhm.
Malami ya yi rubutu zai ɗauka ya rubuta. Tunda tun kafin yaro ya san yadda ake riƙe fensir ake kawo shi.
Mm.
Yawanci za ga yara a makaranta ake koya musu yadda ake riƙe fensir. To kaga idan ba fensir ɗin ma, eh, in ba fensir ɗin ma ya za a iya rubutun?
Kafin ma a zo kan biro kenan. Mm.
To kaga kayayyakin koyon ka. Sannan in ba littafin ya za a iya yin rubutun ma?
Mm. A ina zai rubuta?
A ina zai rubuta? Kaga na biyu kenan. Sannan na uku, idan ka zo ma ka ba da aikin, idan babu wa'yannan shi kanshi zai tsangwami kansa a cikin aji.
Mhm.
Kullum ya zo babu, kullum ya zo abokanansa wani zai iya cewa kai kullum baka ka ce a gidanku a siyo muku. Kaga a mataki, tunda mataki ne na yara yauwa.
Wai a dinga wo ba a sai man ba.
To ko kuma su zo su ɗan yi saɓani da wani ya ce kai da ba a sai ma littafi, kai da ba a wannan. To idan kana ba yaro wannan da jaka komai ka ankilta mai, zai taimaka mai wajen koyo da koyarwa.
Mhm.
Shi sa dole wa'yannan kayayyakin karatun yaro yana buƙatar su. Shi sa da ka dawo baya nake gaya ma wa'yannan su ne abubuwan da ɗalibi yake buƙata.
Mm.
Sannan kuma ka ba shi gudummawa wajen kawo shi ɗin. Sannan, sannan kuma sai bibiyar me yaro yake.
Zuwa. Mm. Ita kanta zuwan nan akwai buƙatar a faɗaɗa bayani a kanta domin wasu ma turo yaran za su yi kaga sun yi gudun makaranta ko wani abu makamancin haka.
To, to, zuwa makaranta yana daga cikin fanni da shi kanshi ɗalibin yake taimaka mai. Sabida me?
Shi ne ginshiƙi ma za a ce.
A turo shi ɗin ya taho ka bibiya ka ga yana zuwa. A nan ne fa yaro in ya taho hanya zai iya ganin wani abokin shi ya janye mai hankali su yi wani wajen. To ka ga wannan bibiyar cewa ka turo shi ka taho ko kuma kana zuwa kana kawo shi zai taimaka mai wajen cewa ya kana sanin ma yana zuwa makarantar? Ka ga kana bibiya ɗin kenan, ka turo shi makaranta kuma ka zo makaranta, ko kuma kawai wataran ka zo ka kawo shi makaranta ka dawo gida ka yi wanka za ka wuce sai ka ce to bari in leƙa in gani.
Mm.
Akwai mahaifin da na sani zai kawo yaransa amma sai ƙarfe 9 zai tafi gida, zai tafi kasuwa, sai ya taho makarantar saboda zai kawo musu kuɗin tara.
Mm.
Ka san dabarar shi?
A'a.
Shine idan yaron ma yana guduwa to lokacin da mahaifin zai zo ya kawo kuɗin tara ya san cewa ɗansa yana makaranta.
Mm. Mm.
To ka ga irin wannan zai zo.
Shi ma kuma in ya san baban zai zo ba ma zai gudu ba.
To irin wannan yana daga cikin dabaru na iyaye da suke wajen turo yara makaranta.
Mm.
Saboda in ka turo shi ka dinga bibiyar yana zuwa makarantar yana daga cikin jigo na taimakon da iyaye za su ba yaro.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Saboda me? Ka bibiye shi. Bayan wannan kuma in an ba da aiki ya dawo gida.
A zuwan ma akwai matsalolin da ake fuskanta musamman makara.
To
Ban sani ba ko.
mai blouse gaskiya makara, ni ina ƙalubalantar abu biyu ne zuwa uku.
Mm.
Na farko da gwamnati, na biyu kuma da iyaye, na uku kuma da su hukumomin makaranta.
Mm. Mm.
Amma hukumomin makaranta ba su fiye, eh, ai idan ka kalli za ka ga tun da na taɓa faɗa a wannan teburi cewa daga inda nake makaranta ka buga ba za ka ƙara samun firamare ba sai ka je Rijiyar Zaki.
Makarar ma har da gwamnati a ciki?
To idan yaro yana jan bulo tsaka-tsakiya ta gwamnati to ina zai je?
Ta gwamnati. Mm.
To ya kamata a ce akwai irin nisan waje da gwamnati za ta ce to ai an yawa yanzu bari mu yi makaranta a waje kaza saboda yaran da suke waje kaza za su zo.
Mm.
Na san yaran da suke towa da na taɓa zuwa gidansu wani yara sai da na ce kai ko ƙarfe 9 suka zo ni dai in ina wajen ba zan ce a dake su ba. Saboda mai blouse suna taho daga inda in yaro baya son karatu ba zai zo ba.
Mm. Subhanallah.
Wallahi ba zai zo ba. Amma za su yi ƙoƙari su zo, za su zo a makare.
Mm.
To ka ga da gwamnati tana ƙara makarantu ana yin su to zai zamto cewa ana rage wannan makarar.
Mm.
Za ka ga in an yi makaranta, duk makarantar da ka sani, ban sani ba ko wajen ku. Na san dai an yi wata a bakin titi amma dai makarantar da ka sani dai a nan wajejen ku su ne dai har yanzu.
To za ka gani bayan ma irin wannan na tazara da ake samu akwai abubuwa ma da za ka ga yanzu da yawa yara wasu in ka gansu ya ba ku tafi makaranta ba za su ce ko an tura su ɗiban ruwa ko wani abu.
To ai,
Shi kansa wannan rashin ruwan ka ga yana.
mai blouse in ka ɗauko wa'annan wannan wani topic ne mai girma.
Mm.
Saboda yanzu in ka ma yi zancen wannan, cire zancen wannan, yaran da suke zuwa makaranta ai irinmu ne 'ya'yan talakawa.
Mm.
Yaro yana zuwa makaranta da zai yi tafiya da za ka ba shi kuɗin mota ₦100.
Zuwa da dawowa ka ga 200 ko? To in zai je nawa za ka ba shi da zai ci abinci?
Subhanallah.
To idan ya ci abincin, in ka lissafa a rana a bar shi 400 ko 500, kullum mahaifi sai ya ba da 500. Wani ba shi da wannan 500 ɗin. Kuma ba wannan yaron ba ne shi kaɗai. Sai ya gan shi yana da ƙanne biyu, uku, huɗu.
Wani yana da 10. Mm.
In ka lissafa nawa? Shi sa za ka gan su ka taho hanya ka ga yara a hanya suna cewa da Allah ragin hanya. Ɗan rage min hanya. Sabida me? Rayuwar ma ta yi tsada. Kuma gwamnati ya kamata a ce tana da inda take kawo motoci da ake ragewa ko ba komai ɗan kuɗin da za a baya a sha mai. Da gwamnatocin baya suna yi.
Mm.
Yanzu ma ana yi amma an yawa ne. Shine maganar da nake ma ɗazu, yawan da aka shi yake ja makara wani sa'in.
Mm. Akwai buƙatar a faɗaɗa kenan.
Ai motocin ya kamata gwamnati ta kawo ta girki yanda in yaro ya zo, in makaranta ce ake zuwa ₦100, ɗalibi ne a ce ba da ₦50 ko 20.
Mm.
Ni na san makarantar da har gobe ake haka. Kaga ana rage wa yara wannan ɗawainiyar. Makara ba za ta zo ba saboda da safe kana zuwa bakin ƙofar unguwarku ga mota nan. Za ku shiga za a ɗibo ku a kawo ku makaranta.
Mm.
Kaga wannan ba zancen ko makara kuka yi dai motar makaranta ce an shigo cikin makaranta. To kaga irin wannan yana daga cikin hanyoyin da makarar ba shi sa na ce ba iya. Sannan iyayen su ma dole sai sun yi haƙuri wajen cewa idan kuna da matsalar ruwa, in yaro ya tashi sallar asuba a sa shi ya je ya nemo, duk yanda za a yi dai awa ɗaya biyu an samo ruwan nan.
Mm. Kan lokacin makaranta.
Kafin lokacin an ɗan girka abin da za a girka kafin 7:30 sai ka ga an gama abin da za a yi tura. To kaga ɓangaren iyaye kenan.
Ko tun dare ma.
Eh, to ai ya danganta da wajen. Idan ruwan ba a samu sai da safe, sai da safe za a tashi.
Mm.
To shine sannan su ma malamai sai sun dinga ƙarfafa gwiwa cewa idan irin tunda yanzu kaga an hana hukunci na irin bulala da wasu abubuwa tunda an canja hukunci.
Mhm.
To idan irin wannan ne sai an dinga su kansu malaman suna ƙarfafa ɗaliban gwiwa cewa ka zo ɗin dai, in ka zo dai ko ba komai dai ka zo makaranta, ba ka da wani abu da za a ce dai ba ka zo makaranta ba.
Mm.
To sai sun haɗu iyaye sannan. Sannan in ka ɗauko kuma ta ɓangaren
Mm. To Malam Yusuf Bala Kabuga, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai tattaunawar tamu ta ɗora. Masu kallon mu da masu sauraro, da fatan za ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron ci gaban wannan tattaunawa.
Aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shin menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
To madalla, barkanmu da dawowa masu kallonmu da masu sauraro a cikin wannan shiri na ilimi gishirin rayuwa daga nan Muhasa TV da kuma Muhasa Radio. Inda ni Hassan Abdu Mai Blouse nake gabatarwa, kuma kada a sha'afa muna tare ne da Malam Yusuf Bala Kabuga wanda yake malami ne na makaranta a mataki na firamare, kuma muke tattaunawa da shi dangane da matsalolin da ake fuskanta ta ɓangaren ko ta fuskar iyaye, wanda kuma ake fito da matsalolin da kuma mafita domin dai a ƙara inganta wannan al'amari na ilimi da kuma sauran harkoki na koyo da koyarwa. Malam Yusuf Bala Kabuga, gashi mun dawo.
To Malam Hassan, in ka kalla za ga ta ɓangaren shi kuma aiki da ake ba yara. Su ma dole iyaye sai sun ba da gudunmawa ta nan. Sabida idan malami ya ba da aiki, idan yaro ya tafi gida, yana da kyau iyayen su san cewa za mu iya tambayar yaranmu cewa an ba da aiki? Wani yaron yana zuwa gida tunda mataki ne na yarinta. Shi wannan matakin da kake gani mataki ne da yaro duk abin da malami ya gaya mai ya fi yarda da shi fiye da abin da wani sa'in iyayensa suka gaya musu.
Mm. Mhm.
Idan ka ba da aiki za ka ce in ka je gida ka ce a koya ma aikin nan. To fa wani yaron yana zuwa gida zai ce mama an ba mu aiki. To kaga nan ne iyaye za su shigo shi ma.
Mm.
An ba mu aiki, sai ta ɗauko ta duba. Idan za ta iya, za ta ce to da na san lokacin da in aka ba mu aiki a makaranta, wanda yake makarantar kamar irin NCE ko digiri, shi muke zuwa mu ce da Allah ga aiki da aka ba mu a unguwa. Baka kawai ka san cewa ya sani.
Ya iya.
Eh, za ka ce mai in fannin shi ne zai ce eh, to in ba fannin shi ne zai ce ka je ka nemi wani. To kaga idan a gidan ba a samu ba, kaga za a ce je ka nemi wani a waje. Amma kuma na san zai wahala a ce a gidan ma ko mahaifi ko mahaifiya, tunda aiki ne da zaka kalla na yaro da yake mataki na ƙasa. Za ta gani ta ce yauwa Za ta gani, za ta ce to kaza ne, zo ka zauna mi.
Abu ne wanda kai tsaye za a fahimci me ake so.
In abu ne da za a ce ya riƙe fensir ya rubuta, sai ki koya mai yadda ake riƙe fensir ko ka koya mai yadda ake, saboda za ka ga yanzu shi ma akwai ɗan ƙalubale, saboda su iyaye maza sun tafi nema, iyaye mata su ne a gida. In yaro ya dawo ya tarar da mahaifiyarsa, akwai lokacin da ake yin aiki, musamman za ga wasu bayan magariba zuwa isha, za a ce yaro kawo aikin mu gani. Zai zo yi, in ya gama aka isha ya ci abinci sai ya bacci. To kaga yana da wahala a mahaifi ya je kwalemarsa, ya je ya nemo Kuma ya da a gajiye, kuma a ce zo ya yi wa yaro aiki.
dawo.
Za ga wani gajiya ga tension haka. To kaga a nan ne mahaifiya za ta kalli cewa to bari mu gani menene. In abin da za ta riƙe mai hannu ne, sai ta riƙe mai hannu yana yi. In abin da za su yi ne na lissafi, ɗibo kaza, lissafa kaza, cire kaza, nawa muka samu, kaza muka samu, sai to rubuta. To kaga nan iyaye za su ba da gudunmuwarsu ta nan ɓangare, saboda me? Shine abin da ya kamata iyaye. To rashin bibiyar ma me ake karatun, to shi ne yake ka taɓarɓarewa yaron. Ya san ma an ya zo gida ya faɗa ba za a yi ba. To kaga tun da ya san ba za a yi ba, ba zai ma faɗa a gida an ba shi aikin ba.
Subhanallah. Su da za su bibiya kuma su za a gaya su ƙi yi.
To yawwa, tunda mahaifiyar in ya zo zai ce ma yaro ne a mataki na ƙarami ne, in dai ka bashi zai ce an bani aiki. In dai ya zo gida sai ya faɗa. Saboda me? Za ka iya cewa duk wanda bai ba sai an zane shi ko sai an mai iyo aji. Ka san yaro zai ji tsoro, da ya zo gida zai ce an ba, wallahi mama an ce in ba za a yi min iyo aji. Sai ya tilasta miki. To a nan ne ke ma za ki ƙarfafa mai gwiwa. To idan kika ga yaron ki yana da wannan, da ya da za ki ce an ba da aiki, eh to bari an jima za mu. To kaga shi ma kin ƙarfafa mai gwiwa cewa in dai an ba da aiki za ki tambaya. Ba shi da wani tunani, in ya zo ma in kin tambaya, in ma baki tambaya ba, zai ba da cewa an ba da aiki. To kin ga kaga nan ma iyaye sai sun ƙarfafa wannan, saboda me? Shi duk inda kake abu in kana samun ƙarfin gwiwa da goyon baya, ka fi mai da hankali. Saboda me? In an baka kayi, an zo aji an sama good good, za ga ka zo ka nuna nawa aka sama, ai na ci kaza, ai na ci kaza, ai da baban mu muka yi ko da baban mu muka yi. Kaga yana nuna wancan cewa iyayensa suna taimaka mai.
Shi ma kuma malamin yana ƙara jin ƙwarin gwiwa.
Zai ji daɗi saboda me? Ya san a gida ana taimaka mai. Saboda bayan da ilimi zai tafi sai mutane uku sun zuwa huɗu. Na farko community inda yake zama, gwamnati ita take kawo komai da komai, sannan iyaye, sannan kuma mahaifa. Dole sai wa'annan sun haɗu.
Malamai.
Eh, malamai. Dole sai wa'annan sun haɗu, kowa ya ba da gudunmawa, sannan ilimi zai ci gaba.
Wannan turaku huɗun.
Dole in dai ɗaya ya sauka, to ba za a samu abin da ake buƙata. In ka ɗauko community yanzu, yaro ne ko gan shi a unguwa da uniform yana ta yawo yawo, me ya kamata ku yi? Wane zo, me ya faru? Makara ne. A to dan ka makara ai ba zai hana ka ki zuwa makaranta ba, mu je. Wallahi kaza da kaza, ai mai haƙuri yau ya makara kaza da kaza, ai mai afuwa dai yau kaza da kaza. Sai a ce to malami zai ce to shikenan ya je aji. Ko kuma in za a mai hukunci 10 sai a ce to ɗaya za a yi mai. Ya san dai ya samu sauƙi.
Ya ci daraja dai.
Yauwa, to kin kaga kuma al'ummar unguwa sun taimaka, saboda in yana gararan ban nan wani zai zo mu tafi can za mu yi jari bola ko wani abu, sai ya bi su. To kaga nan ma sannan ita gwamnati ita za ta kawo kayayyakin aiki, malamai a ƙarfafa musu shi sa dole sai wa'annan sun haɗu. To kaga tunda ɓangaren iyaye muke, to iyaye suna da gudunmawar da za su bayar sosai wajen ci gaban karatun yara. To in ka zo wannan kuma sai kuma ka zo ka kalli cewa akwai wani ɓangare ma cewa idan yaron ya dawo, ba fa yana dawowa zai wurgar da jakar shi ba, ya wurgar can, ya wurgar da takalmi, sai da safe ina takalminka, ai jiya ban sai, ai kai ne jiya dan kaza kazanka, an ce ka na ce ka dinga kaza. A'a,
Duk ba a yi.
ai yana dawowa ina ya shigo kaza, to cire kayanka, ninke su, je ka saka su waje kaza, ɗauki takalmin je ka sa, jakar ma ɗauki.
Gobe in ka ce mai ina kayanka, ai ya san inda zai tafi.
Yau da gobe ana yi zai ɗauka.
Yauwa, ai ya san direct da ka ce tafi nemo jakarka, ya san inda zai tafi direct. Saboda ka koya mai inda yake killace kayan shi. To amma ya zo ya cire wando tun a hanya ma, ya cire riga, ana ta wulwula, an to gida, an zo an ajiye, ana zuwa an wurgar da jaka, an zo ajiye jakan nan ka zo in aike ka. Kawai zai iya ajiye, ba ni nan, ba ni, ba ni ma, kawo nan, je ka ɗibo min ko siyo min kayan miya. To kaga daga nan gobe fa in aka zo nema ina ka aike na ba jakar jiya. To ita ma ta manta inda ta ajiye.
Shi ma Bata sani ba, bai sani ba.
To kaga ita ma ta ba da gudunmawa wajen cewa bai seti ba.
Subhanallah.
Amma da ya ɗauko da aikin zaki ninke kayan ka ninke, ninke jakar, to je ka kai su waje kaza. Gobe da ya zo kin san inda.
Duk tarbiyya ce wannan.
To duk tarbiyya ce shi sa wannan. To yanzu ya tashi da safe, kin gama shirya shi ba kayan. To fa ana cikin lokacin makara. Ina ai duba kasan kujera, je ka kasan gado, yana ta nema. Kuma wannan sai ya ɗauko, zo ka zauna ka ci abinci. Dai an ɓata lokacin a nan.
Makara, an makara.
Kaga makara ta shigo. To shi sa dole sai iyaye sun yi wannan. Wannan gudunmawar ita take taimakawa. Dole sai an zo. Saboda mai da safe da ya tashi ya yi abin da zai, ya ci abinci, je ka ɗauko jakarka. Ya ɗauko, in ma ba kya so je ki ɗauko mai, kin san inda ya ajiye, sai ki kawo mai. Ya sa kayan shi, sai a shirya shi, sai ya tafi makaranta. Idan masu biyo mai ne za a ga sun biyo mai, an biyo mai, sun tafi makaranta.
Ga wannan magana ma ta ɓangaren tsafta. Shi ma za ka ga wasu ɗaliban sai ka ga kayansu duƙun-duƙun ko wani abu makamancin haka.
Eh, gaskiya nan ma akwai gudunmawa da su iyaye za su bayar da nan kuma da su kuma malamai. Sabida da mu mun sani, kai ka sani, ana duban tsafta. Duk ranar yaushe? Ranar Litinin. Za a ce kowa ya haka assembly ya fito da hannunsa. Za a kalla prefect ake sawa. Su zo su duba hannu.
A duba waye bai yanke ba.
Eh, za a ce kowa ya cire hularsa.
Aski.
Eh, health prefect za a ce mace je ki taɓa kai, wace ce ba ta yi kitso ba. Duk a nan na wallahi da in aka zo aka ce ma ran Lahadi baka yanke farce ba ko baka yaro ma sai ya ƙi zuwa makaranta.
Subhanallah.
Saboda ya san cewa za a zo gaban assembly a fito da shi idan kowa ya gani bai yi wanki ba, kaza da kaza.
Ƙazami ne.
Sannan kuma a lokacin ne ake zuwa wanda ya fi kowa ya goge kayansa, ya sa hula, ya yi fes fes, sai a fito da shi a bashi kyautar littafi ko wani abu. Zai zo gida yana murna, ai an fito da ni gaban allo na fi kowa tsafta an bani. Mahaifiyar ba za ta ji daɗi ba? Za ta ji daɗi, mahaifin zai ji daɗi. Yana zuwa zai ce baba an bani kyautar kaza. Zai gode mahaifiyar. Kaga nan ma an ƙulla alaƙa aure
Ya ƙara ƙarfi ba.
ya ƙara ƙarfi saboda ka san cewa matarka tana ba 'ya'yanka gudunmawa ko da baka nan. To kaga irin wannan kenan. To kaga zai ce mahaifiyar kaza. To kaga wannan yana taimakawa wajen cewa iyayen su ma kaga akwai gudunmawa. To ta nan ne malamai suke shigowa cewa duban tsafta. Gwamnati ita ma wajen cewa ta taimaka wajen kaya da ake kawo yara na sawa. Za ga yaro ya kayansa ya yage, za a ce to akwai kaya a store, sai a ɗauko a bashi. To irin wa'annan kaga su ma iyayen yaro ya dawo a samu ko da kaya biyu ne, in ya sa Litinin, Talata, Laraba, sai Alhamis, Juma'a sai ya sa wani. Kaga ba za a ta dirza guda ɗaya ba. To gaskiya iyaye suna da gudunmawar da za su bayar sosai wajen taimakawa da kuma ƙarfafa yara harkokin karatu.
Gaskiya. To Malam Yusuf Bala Kabuga, muna godiya da wannan gudunmawa da aka bayar a cikin wannan shiri na ilimi gishirin rayuwa, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To muna godiya.
Masu kallon mu da masu sauraro, duba da yanayin lokaci dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, bisalam.